Musa, ba fa faɗuwa fa nayi ba fa. Wannan ɗan iskan ne ƙara cimma mutunci da kaga har na tsinci kaina a nan gurin.
Abin da nake so in gaya miki, my beauty, na samo ƙwaƙƙwarar hanya da za ki ci mutuncin Taufik.
Musa, don Allah ka gaggauta sanar da ni ya za a yi mu samu mafita akan wannan lamarin.
Zina, ki yi abin da zan gaya miki, kada ki kuskura kiki. Watan soyayya za ki nuna mishi tsantsa ta yadda za ki fisgo zuciyarsa, sai kin tabbatar da cewa ya gama shigowa tsakiya tsindim, sai ki wulaƙanta shi, ki rama abin da ya miki.
Musa, kana hauka ne? Ko dai ka fara shaye-shaye ne? Kana ganin a haka ma ban ce ina son shi ba, kana ganin irin wulakancin da yake min. Barantana kuma na furta masa.
Zina, a lokacin da soyayya ki ta yi tasiri a cikin zuciyarsa, ba zai iya rama duk wani abin da kika yi mishi ba. Yanzu ma dan da sigan masifa kike tunkarar shi, shi yasa irin waɗannan abubuwan suke faruwa.
Shikenan, tunda kana ganin haka ne daidai, amma a gaskiya ba zan ƙara tunkarar sai wulaƙanta na ba.
Well, na riga na samo namban wayan shi. So nake ki zauna ki shirya mai text da daɗaɗɗen kalamai wanda za ki yi formatting ɗin duk wata ƙiyayyarki da take cikin kanshi, wanda za ki yi ƙoƙari ki zarga mai zazzafan da baibayin soyayya.
That is very good. Hakika na haɗe takaicin Taufik haɗuwa biyu rak kawai da muka yi da shi.
Kin san wani abu, my beauty? Ni ake kira justice saboda ina jotting case according to my justice.